San duka zuciya ta na bar maka takace.
Duka yabanki da ni kike.
Shahararren jarumi Fasiwan aka fi sani da Hamisu Breaker. Kowa ya san wannan fitaccen jarumi, musamman ɓangaren fitar da waƙoƙin shi da yake a kowane lokaci. To dai dan waye da wannan shine farkon kasancewa da kai a wannan channel ɗin ta mai albarka. Ina roƙonka da alfarma da ka danna kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Fatan da muke shine da ka danna kalmar alamar subscribe nan da alamar ƙararrawa, domin ta hakan za ka ke samun ingantaccen ayyukan mu iri daban-daban a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing TV. Wannan fitaccen mawaƙi wannan aka fi sani da Hamisu Breaker, tabbas ina taka rawar gani duba da yadda yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban a kowane lokaci, kuma a wannan shekara tabbas ya matuƙar burge masoyan nashi. Kai dan waye da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing, ka taimaka ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da wannan channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar ita kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun ayyukan mu iri daban-daban a cikin ta. Wannan mawaƙi mun yi bincike akan shi, tabbas zai fitar da wasu shahararrun waƙoƙi a wannan shekara ta 2022. Na tabbata da cewa masoyi waɗanda suke bibiye da mu domin ma suna bibiye da mu a kowane lokaci kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing. To wannan fitaccen mawaƙi idan ya kasance yana ɗaya daga cikin fan ɗinka, wato kai yana ɗaya daga cikin masoyanka, zaka so ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin kuma mawaƙin ya fitar da wata gagarumar waƙa mai suna Su. Waƙa ce wacce tabbata matuƙar burge masoya, kuma masoya sun ji daɗin wannan fitacce waƙa. Kare dan da wannan shine farkon kasancewa da kai, to ina ƙara roƙonka da alfarma da ka danna mana kalmar nan wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar ita kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun ayyuka namu iri daban-daban wannan muke fitar muku shi a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Fatan da muke shine ko a wannan lokaci kuke mana share ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ku na watsa da na domin hakan ne zai tabbatar da wannan channel ɗin kuna bibiyar ita kuma kuna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, duba da wannan fitaccen mawaƙi yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi kuma masu ratsa a kai ganka. Zaka so kai mana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gururukan ka wanda kake da su, musamman group ɗin kan watsa da na domin hakan ne zai tabbatar da channel ɗin tamu mai albarka kana bibiyar ita kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, duba da wannan fitaccen mawaƙi yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. To kai kanka zaka so ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin haka ne zai tabbatar da channel ɗin ta mai albarka kana bibiyar mu ɗin kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Domin ko wannan fusin mawaƙi tabbas ya yi ƙoƙarin da ya cancanci a yaba masa kuma a bashi kalmar yabo da award, domin za ga duk wata waƙa da yake fitarwa waƙa ce wacce take mai matuƙar daɗi mai ratsa zuciyar masoya. Dole dole anan muka zo ƙarshen bidiyon. Muna fata ku kasance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing. Mun gode sosai da danna mana alamar subscribing da kuke da kuma danna mana alamar ƙararrawa da kuma alamar liking da kuma alamar share. Muna ƙara muku godiya sosai, ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wani channel ɗin ta mai albarka. Mun gode sosai da ƙara ba mu ƙarfin gwiwar da kuke a kowane lokaci.